Assalamu alaikum. Yau za mu duba wasu abubuwa daga cikin ilimin dark psychology. So amma waɗannan abubuwan za mu yi amfani da su ne domin ba don wani ya yi amfani da shi wajen cutar da wani ba, sai domin samun ƙarin ilimi da kuma sanin mai yiwuwa wani yana amfani da waɗannan ilimin a kanka. Idan aka ce dark psychology, ana nufin ilimin nazarin halayyar ɗan adam, amma baƙar ilimin nazarin halayyar ɗan adam. Ilimi ne da yakan iya zama negative kuma yakan iya zama positive. So za mu duba kaman abu kaman guda huɗu zuwa biyar. Za mu duba psychology of manipulation, wato ilimin sarrafawa. Za kuma mu duba silent treatment. Za kuma mu duba love bombing. Still kuma za mu duba gaslighting. Da farko bari mu yi duba da wato psychology of manipulation. Shi ne wato ilimin sarrafawa. Wato shi manipulation, psychology of manipulation wata hanya ce da mutane suke bi ko kuma mutane masu ilimi suke bi wajen sa ka ka aikata wani abu wanda ba a son ranka ba ne, amma za ka yi tunanin cewa decision naka ne. Wato misali, idan yana so ka aikata mishi wani abu, za ka iya aikata shi ba tare da ka fahimci cewa shi ne ya sa ka ka aikata wannan abun ba. Misali, idan ya zo yana so ka mai wani abu, sai ya nuna maka jin haushi ko kuma ɓacin rai domin ya sa ka ka aikata wannan abun da yake so ka aikata mishi. Zai zo ya nuna maka fushi ba tare da wani dalili ba, ko kuma ya nuna maka ɓacin rai ba tare da wani dalili ba. Kai kuma wannan abun zai sa ka ji eh, kawai kai gara ka aikata mishi abun da kawai yake so ka aikata mishi. So ka ga ya sarrafa tunaninka, ya sarrafa ka, ya sa ka ka yi abun da ransa yake so. Sai abu na biyu, wato gaslighting. Gaslighting wasu hanyoyi ne ko kuma wata hanya ne ko kuma wasu dabarbaru da masu ilimi suke amfani da shi ko kuma wani mutum yake amfani da shi wajen canza maka gaskiyarka har a kai matakin da za ka riƙa jin ka fara shakkar kanka. Za ka riƙa jin cewa eh, ka fara shakkan tunaninka, ko da yaushe tunaninka ba mai kyau ba ne. Za ka riƙa jin cewa ai kai ba ka da tunani mai kyau. Sannan za a kai matakin da za ka daina dogaro da tunaninka, za ka dawo kana dogaro da tunanin shi wannan mutumin da yake sarrafa ka. Saboda a koda yaushe ka yanke hukunci, za ka ga cewa hukuncin da ka yanke ba daidai ba ne. Kana buƙatar eh, ka je wurin shi ya baka shawari ko kuma ya faɗa maka maganan abun da ya kamata ka yi. Sannan yana faɗa maka maganan, ko daidai ne ko ba daidai ba, za ka ga ka yadda ka hau ka tsaya, saboda ya riga da ya sarrafa ka, ya sa maka kana jin cewa kai tunaninka ba mai kyau ba ne, ba ka tunani daidai, sai dai idan shi ne ya baka tunani, ya baka shawari ko kuma ya abu, shi ne idan ka yi ya zamana ka yi daidai. Na uku, wato guilt trapping. Wato guilty trapping shi ne sa mutum jin laifi, ya riƙa jin cewa shi mai laifi ne, ya riƙa jin cewa kullum shi mai laifi ne a wurinka. Wato wannan dabara ce da mutum yake amfani da shi. Misali, zai iya ce maka, wai da gaske za ka iya mun abu kaza bayan duk abu kaza da na yi maka? Zai fake da wani ɗan ƙaramin abu da ya taɓa maka domin ya sa ka ka aikata mishi wannan babban abun da yake so lallai ka aikata mishi. So zai yi amfani da wannan ya kashe maka gwiwa, ya sa ka ka ji cewa eh, lallai ya kamata ka biya mishi buƙatunsa. Sai abu na huɗu, wato love bombing. Abun da ake nufi da love bombing shi ne mutum da farko, dabara ce da mutane suke amfani da shi wanda da farko zai nuna maka kulawa sosai, ya nuna cewa ya damu da kai, wanda sai ka faɗa trap nashi, daga baya sai ka ga ya zo yana nuna maka halin ko in kula. Wannan love bombing ɗin shi ne yawancin maza suka fi amfani, dabara ce da maza suka fi amfani da ita akan mata, wanda da farko za su zo su ce eh, suna son yarinya, su rinƙa nuna mata matuƙar kulawa, akai akai har sai lokacin da ta faɗa komarsu, sai ka ga sun janye. A wannan lokacin ita kuma hankalinta zai tashi, za ta riƙa jin cewa ita mai laifi ce, shi yasa yanzu ba a bata kulawa da wasu abubuwa. So zai yi amfani da wannan dabaran wajen ya sa ta ta aikata mishi duk wani abun da yake so ta aikata mishi, har ya kai ga in ma yana buƙatar yin fasikanci da ita ne zai iya yi, domin a wannan lokacin ba ita take iya sarrafa tunaninta ba, shi yake sarrafa mata tunani. Sai abu na biyar, wato silent treatment. Ita silent treatment dabara ce da mutane suke amfani da shi wajen sa ka ka aikata wani abu. Wato misali, mutum ne haka kawai sai ka ga ya yanke mu'amala da kai ba tare da sanin wani dalili ba, sai ya zamana baya yi maka magana, baya iya faɗa maka duk wani abu, baka san laifinka ba. Wannan dalili zai sa ka ji ka ƙagu, kana so ka san laifinka, ko kuma mai yiwuwa akwai wani abu da ka san misali yana buƙata, za ka ga cewa eh, to gwanda ka je ka aikata mishi wannan abun, saboda yanzu yana fushi da kai, ya daina kula ka, ya daina yi maka magana, ya daina yi maka waɗannan abubuwa sosai. So silent treatment shi ma wani hanya ne da mutane suke bi wajen sarrafa tunanin wasu mutanen ko kuma wajen sarrafa mutane. Wannan yana ɗaya daga cikin babban haɗarin da dark psychology yake da shi. Ba ta bayyana kai tsaye, amma yanzu zan karanto muku wasu alamomi da za su sa ku riƙa gane cewa eh, wane yana amfani da dark psychology a kanku.